Tabbas da gaske ne CBN ta kawo tsare-tsare masu kyau akan abin da ya shafi harka ta POS. To amma kafin na tsunduma cikin bayani, na san akwai tambayoyi da za ku yi da yawa da kuma neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi dokoki da CBN ta ƙara zayyanowa na akan abin da ya shafi harka ta POS da kuma agent banking. Idan an ce agent banking, shine wato mutumin da yake aiki a madadin banki, wanda banki ya sahale masa yake gudanar da hulɗa na banki. Misali shine irin abin da ya shafi buɗe account, irin abin da ya shafi bayar da ATM da dai makamantansu. So waɗannan duk ana kiransu da agent banking services. Shi kuma POS shine wanda kake amfani da shi, ko banki ya baka ko kuma fintech irin su Opay, su PalmPay da sauransu. To duba da yanayin yadda aka samu sauye-sauye da kuma gabatowa na harkar fasaha ta zamani, wato modern technology, ta saka abubuwa da yawa sun sauya. A don haka CBN ta fito da wasu matakai domin tabbatar da cewa an tafi da kowa a cikin harkar mu'amala da banki, sannan kuma an sake samar da muhalli wanda yake cike da tsaro da kuma tabbas da inganci domin kaucewa mutane su faɗa cikin matsala ko kuma a sanya wasu mutane cikin matsala. A don haka CBN ta fito da sabbin tsare-tsare da dokoki na abin da ya shafi harka ta agent banking da kuma POS. So na san cewa akwai tambayoyi da yawa da neman ƙarin bayani. So ina so insha Allahu kafin nan mu tsunduma cikin bayanin namu, to duk wata tambaya da mutum zai yi akan abin da ya shafi waɗannan abubuwan guda biyu, to ya jefa su a comment section. Insha Allah za mu dinga ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya, lokaci bayan lokaci, muna yin bayani kafin daga baya mu zo mu tattara mu dunƙule abin gabaki ɗaya mu fito da mutane haƙiƙanin yadda abin yake. So kafin nan kada a manta, duk wata tambaya ko neman ƙarin bayani a ɗora mana shi a comment section. Sannan da Allah kada a manta a yi ƙoƙari a yi sharing, a yi liking, saboda sauran mutane su ga abin da yake faruwa a wannan channel ɗin, musamman waɗanda suke jin yaren Hausa ko kuma suke amfani da harshen Hausa, saboda wasu abubuwan mutane ba sa fahimtar cewa dokoki sun faru ana aiwatar da su, ko kuma an samu sauye-sauye, ko kuma abubuwan da ba su gane su ba a tsari na doka. Shi yasa muke amfani da harshen Hausa domin ainihin wato faɗakar da mutanenmu da kuma ilmantar da su akan abin da yake tafiya na abin da ya shafi harkoki na banki. So da Allah kada a manta a yi sharing, a yi kuma liking. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.